Sai ce
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Aw kallazi marra ala qaryatin, ko kuma kamar mutumin nan da ya shuɗe kan wata alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiha, tana rushe akan rufinta, wato gidajenta sun rubto akan katangar, wato alƙarya ce guda Ubangiji ta'ala ya dammara ta, ya ɗauki rayukan waɗanda suke ciki. Kala, lokacin da ya wuce ta wannan wuri sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Ubangiji ta'ala zai rayar da wannan alƙarya gaba ɗaya tare da abin da ke cikinta na halittu ba'da mautiha, bayan shuɗewarta. Ma'ana ya faɗi haka ba wai don kafirta abin da Ubangiji madaukakin sarki yake iya zartaswa na kudura ta ba, ba don kafircewa wannan ba, a'a, sai dan mamakin wato kuduran Ubangiji wajen sake farfado da halitta bayan mutuwarta. Faɗin wannan ke da wuya, fa amata wallahu mi'ata amin, sai Ubangiji ta'ala karɓi rayuwarsa har tsawon shekara 100 ya mutu a wajen, summa ba'asa, sannan daga baya Allah ya tashe shi. Kala, Allah ya ce da shi kam labista, menene tsawon lokacin da ka zauna a nan? Kala, sai ya ce labistu yawman aw ba'da yawm, ai na zauna yini ɗaya ne ko ma wani ɓangare na yini, bai kai cikakken yini ba. Malaman tafsiri suka ce an karɓi rayuwarsa ne da safe, aka tashe shi da yamma. To wannan yammacin sai ɗauka na safiyar da aka karɓi rayuwarsa ne, don bai sani ba bayan kewayewar shekara 100 ne aka tashe shi da yamma din. Da haka sai ce labistu yawman, ina jin da yini ɗaya ne, aw ba'da yawm, ko ma wani sashi ne bai kai ni ɗaya ba. Qala, Ubangiji ta'ala ce da shi bal labista mi'ata amin, ai ka rayu ne a nan gurin, ka zauna a nan gurin a mace mi'ata amin har tsawon shekara 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, dubi abincinka da abin shanka lam yatasanna, bai canja ba, ai lam yataghayyar, wato bai canja ba. Abin da ka dafa na abinci yana nan bai canja ba, yana nan da duminsa. Abin da yake na sha shi ma bai sulace ya lalace ba, yana nan yadda yake. Wanzur ila himarika, kuma ka duba jakinka mana ka gani. Wali naj'alaka ayatan linnas, domin mu sanya ka kazanto aya ga mutane, aya bisa ga yiwuwar tashin kiyama, aya bisa ga cewa lallai bayan an mutu Allah zai rayar da mutane limiqati yawmin ma'lum, ga wani lokaci sananne, wani yini sananne a wurinsa. Wanzur ila al'izami, duba kasusuwan jakin ka gani, kaifa nunshizuha, yaya za mu ɗago su daga jikin ƙasa. Ma'ana kowane kashi ya tashi daga cikin ƙasa ya miƙe, ga ƙwarangwal ɗin jaki ya tashi. An gane ko? Shine nunshizuha. A wata ƙira'an kaifa nunshiruha, yaya za mu rayar da su. An fahimta ko? Summa naksuha lahma, sannan mu suturce su da nama. Abinda Ubangiji ta'ala yake kenan. Aka turo kamar ga iska tana tahowa kawai sai ga kashi wani na hawa wani, kwarangwal ɗin jaki ya kan kama. Daga nan gurin kuma sai nama duk ya suturce kowane kashi. Daga nan gurin sai jijiyoyi, sai dukkan abin da ya kamata, sai fata aka rufe shi da shi. Kawai ya ga jakin sai na kallo. Falamma tabayyana la, yayin da ya bayyana gare shi a bisa ga irin wannan sifa, qala, sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai ina da cikakken sani doriya akan sani na da cewa Allah mai iko ne akan komai. Nan ma malamai da dama na hadisi na tafsiri cikin sahabbai ko tabi'ai sun ce wanda wannan abu ya faru gare shi shine Annabi Uzair alaihi salam. To sai kisa ta biyo wadda akan ta za mu tsaya, aya ta.